Ya mai sona, zo ki agaza, ya mai bege.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Ali Nuhu ma fa ya ziyarci wani tsohon place, ko kuma mu ce tsohon location ɗin da suka yi wani shooting ɗin tsohuwar waƙa a shekarar 2003 mai suna Makamashi, wanda wannan waƙa dai an ganta a wannan shekara, ita ne ta zama chartbuster, wato best music, ko kuma mu ce best Hausa song a wannan shekara, ko kuma mu ce dai tana ɗaya daga cikin best Hausa song a wannan shekara. Wanda hakan ne har ta kai ta kawo Ali Nuhu da Abba El Mustapha suka sake ziyartar wannan waje mai suna Tiga Dam saboda paying tribute to wannan waƙa. To, daga farko dai Abba El Mustapha shine wanda ya fara ziyartar wannan waje, inda sati 2 da suka gabata ya je shi gurin, inda ya bidiyo har ya wallafa a shafinsa na Instagram da ma na TikTok. To, yanzu a halin yanzu shine Ali Nuhu ma ya ziyarci wannan waje, inda suka je tare da Abba El Mustapha, sannan kuma suka zauna a gun, suka tuna da da, sannan kuma suka yi dai maganganu, sannan kuma suka ƙara ƙarfafawa sabbin jarumai gwiwa domin su riƙe sana'arsu. A cikin wannan faifan bidiyo dai Ali Nuhu da Abba El Mustapha sun bayyana irin gwagwarmayan da suka yi da kuma achievement da suka samu, wato ci gaban da suka samu, abubuwan da suka cimma a harkan fim. Shine wannan dalili ne ya saka suka ce to suna ba wa matasa shawara da su riƙe sana'arsu hannu bibbiyu. Shine suka ba da example, Ali Nuhu da yanzu shine MD, shine shugaban duk wani mai harkan fim a Najeriya. Shi kuma Abba El Mustapha shine ES, wato shugaban hukumar Senso na jihar Kano baki ɗaya, wanda wannan ita ce tushen duk wani industry na Hausa. Kana daga nan kuma ita ma actress ɗin da aka yi waƙan da ita mai suna Ainawo Ade, ita ma ita ce SA ta wanda take wakiltan Kannywood a gwamnatin Abba Gida Gida. To, ka gani wannan dalili ne saka aka ce kowa matasa, ko me kake ka riƙe shi hannu bibbiyu, in dai bai saba wa Allah ba, zaka ga riba nan gaba. To, masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Kamashin rurin ƙauna ya yi garwashi zai ƙone raina, ki taimaka ya mai sona, zo ki agaza, ya mai bege.
Kwanaki na tuna mutane na ce bayan shekara 21 da aka yi wannan waƙa a nan gurin, kuma na yanzu za su ga wannan mai za su ga wannan ƙarfin. To amma ka san ni me nake kira wa matasa su shigo haka, su riƙe sana'arsa, su riƙe gaskiya, kuma su jajirce. Yau MD ne na gaba ɗaya Najeriya, ES ne ni akan censorship. Kaga dai nan ce mulkin harkar Kannywood, musamman a Hausa. Ita wadda aka yi da SA ce ta gwamna akan Kannywood.
Saboda gaskiya dama mutum ya bada mai da hankalinsa akan wato abin da ya sa, duk abin da ya sa wannan abu ne wanda ya san zai kai gaci, to sai Allah ya kare ya tsare, Allah ya sa.
Amin. Ya yi garwashi zai ƙone raina, taimaka min jarumi.